Dai mun zo muku da sabon littafinmu wanda zai nishaɗantar da ku, mai suna Naufal na Nana Hafsat Mizozo. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Farawa. Yana gama karantawa ya yi tsaki ya ajiye a gefe. Hajiya Maryam da ke kusa da shi tana hankalce da mai gidan nata. Tashi ta yi ta dawo kusa da shi. "Haba Alhaji, don Allah ka sa wa zuciyarka salama. I assure you, Naufal dole zai yi aure. Saboda haka mu ƙara bashi time mana. Kuma na ga har yanzu bai kai shekara 30 ba. Beside, yaron nan yaushe ma ya gama karatunsa ya dawo? Ni ina ganin mu ɗan bashi lokaci ya kawo wadda zai aura. Amma wani tada hankula duk ba shi bane." Alhaji Kabir ya ja tsaki, "What nonsense! Ina ga har da ke a masu hure min kunnen ɗa. A gaban ki dai gashi abokinsa ya kawo mini IV na aurensa. Gashi ko? Kuma ba shi ne na farko da ya fara kawo min ba. Sanin kanki ne duk sa'o'insa sun yi aure. To shi me yake jira? Ko ke a ganin ki bai isa aure ba ne? 28 years ɗin?" Ya ɗan yi dariya. "Yau da a ce ba shi da gidan kansa, ba shi da aikin yi, ba shi da qualifications, wallahi ba zan damu ba, saboda na san ko yayi auren ma ba zai iya riƙe matar ba. Amma yana da komai. Saboda Allah sai ya ta zama godai-godai da shi, ba shi da aikin yi sai zuwa ɗaurin auren wasu yana musu babban aboki, shi ya tsame kansa daga cikin jerin waɗanda za su yi. To wallahi ba da ni ba, ba kuma a gidan nan ba. Ga ƙanwarsa nan Na'ila, ‘'ya'yanta uku, shi yana nan sai ka ce POP." Tsaki ya sake ja a karo na biyu, sannan ya ɗau hularsa tare da gyara karin hular, sannan ya ɗora a kansa ya miƙe tsaye. "Idan ya zo ki ce masa na bashi nan da wata ɗaya tak ya zo min da kyakkyawar magana. In ba haka ba, wallahi na rantse da sarkin da babu wani sai shi, duk wacce na haɗa shi da ita, na rantse da Allah, wallahi sai ya zauna da ita har ƙarshen rayuwarsa." Bai jira cewarta ba ya sa ƙafa ya bar falon. Tagumi Hajiya Maryam ta zabga, ita kanta ta san ta haɗa tilan ɗan nata da 'ya'yan ƙawayenta, amma ya ƙi fafur. Da tana ganin ko yarinta ce, sai yanzu ta san tabbas Naufal ɗin da gaske yake ba aure a zuciyarsa. Da wannan tunanin ta janyo waya don kiran ɗan nata. Tabbas ba zai janyo mata matsalar rayuwa da mijin nata ba, gwara a yi mai yiwuwa. Bugu ɗaya a na biyu ya ɗauka. "Salamu alaikum, Naufal, kana ina? Ina son ganin ka yanzu." "Wa alaikum salam, mami, barka da yamma. Ina gurin Samir, muna gurin inda za a yi dinner ɗin bikinsa, amma yanzu zan ƙaraso, insha Allahu." "To kai sauri, ina jiran ka." Sannan ta katse wayar ta da dafe haɓarta. Lalle ma Naufal, a ranni mu je biki kenan. To gara ai mai yiwuwa, wato ba shi da aikin yi sai yin best man ɗin abokansa, amma shi ko a jikinsa. Anya ko yaron nan kansa ɗaya? Ita ba taɓa ganin ɗan nata yana waya da mace ba, ballantana zancen aure. Minti 10 kacal sai ga Naufal ya shigo da saurinsa, ya ƙarasa wurin mamin nasa da sauri yana mai cewa, "Mami, jikin ne?" Mami ta ajiye jaridar Weekly Trust da take karantawa a kan stool, sannan ta juyo ta kalle shi. "Ka bani hankalinka nan Naufal, magana zami da kai, babu wasa a cikinta." A take Naufal ya haɗiye yawon da ya tokare mai a makogaro. "Mami, ina jinki." "Yauwa son, ba wani abu bane illa maganar aurenka. Yanzu na abbanka ya fita bayan ya gama maganarka kan IV ɗin Samir abokinka. Yanzu Naufal, saboda Allah, sau nawa ina haɗa ka da 'ya'yan colleagues ɗina?" A firgice ya ɗago ya kalli babar tasa. "Mami, sau biyar." "To bayan haka sau nawa abbanka ya haɗa ka da 'ya'yan abokansa?" "Sau biyu, mami." Mami ta yi murmushi, "Sau bakwai kenan ko?" Naufal bai yi magana ba illa nodding kansa da ya yi. Mami ta ce, "Yawwa, to abbanka ya ce ya baka." Kafin mamin ta ƙarasa, Naufal ya fara, "Mami, dan Allah ki yi haƙuri. Waye bani kuma mami? Insha Allah a month ɗin nan zan fito da matar aure. Please kar ku yi min auren dole." Wata dariya ce ta taho ma mami ganin yadda Naufal ya ruɗe. Amma ta danne, sannan ta ɓata rai ta ci gaba. "Kar ka sake interrupting ɗina in ina magana." "To mami, ba zan ƙara ba insha Allahu." Sannan ta ƙarasa, "Abbanka ya ce ya baka nan da one month ka fito da matar aure.
If not, zai samu kowace ce ya haɗa ka aure and dole ka zauna da ita. Murmushi ne ƙarara ya bayyana a fuskar Naufal haddasa hamdala. "Na gode, Mami, insha Allahu kafin nan ma na fiddo da matar aure." Mami ta kalle shi ta ce, "Yawwa, ni dai umarni ne aka ce an baka and dole ka cika shi." Sannan ta miƙe tsaye. "In ka gama, ga abinci nan a dining, ka ɗiba ka ci. Na san halinka sarai, baka ci abinci ba tunda baka siyan na saye a waje. To yau dai ka ci sa'a, favorite ɗinka aka yi, tuwo da miyan kuka." Miƙewa Naufal ɗin yayi ya nufi dining. "Kai, na ko gode, Mommy, shi yasa nake ta jin kamshi ya cika gidan." Mami ta yi dariya, "Lallai matarka ta ga ta kanta da yin tuwo kenan." Shi dai Naufal murmushi yake kawai, amma tarin bakin cikin da ke zuciyarsa Allah kaɗai ya san yawansa. Wai aure, for goodness sake. Shi da ya ɗau mata kamar ledan fiye wata. Gani babu unique yarinyar da yake so. Tunda Mira ta betraying ɗinsa yake tsoron mata, ko ɗigon soyayya babu a zuciyarsa. Kuma 'yan mata rushing ɗinsa suke, har abokanansa suke kiransa da the Charming. Naufal na gama cin abincin ya hau motarsa ya fita, bai zame ko ina ba sai joint ɗinsu da suke zama shi da abokansa, wanda playing word game da Monopoly da chess suke playing every Wednesday. To yau ɗin ma chess suke yi. Sanda ya fakin motarsa ya nufi inda suke zaune, sai musu suke yi, inda na ji ɗaya daga cikin abokanan ya tashi yana nuna ɗaya daga ciki, irin da wasa ɗin nan faɗan abokai. "Kai, I'm done here wallahi. Umar, why are you always cheating?" Wanda ake kira da Umar ya dinga dariya har da riƙe ciki. "Kullum haka kake faɗa, Walid." Walid ɗin ya yi masa wani kallo. "Dalla shut up, you always cheat, always." Naufal wanda ya jingina a jikin motarsa ya tsaya yana kallon su tare da jan tsaki. "Ba ku da damuwa shi yasa. You guys are always quarreling with each other." Walid ya kalle shi ya kyalkyale da dariya yana nuna Umar. "With this thing, Allah ya kiyaye. Like for real. Yes, Allah ya kiyaye na musu da wannan abun." Umar ya dariya ya ce, "Eh, na ji dai 3-0." Sannan ya taso ya nufi inda Naufal yake. "Aboki, you don't seem yourself. Me ke faruwa ne, bro? Ka san yau fa akwai kallon babes kala-kala, jira ma nake 7 p.m. yayi. Ka san yau ne bridal tea party din wanda Samir zai aura. Ihim, ya sunanta ma? Yauwa, Hafsat." Naufal ya ɗan yi tsaki. "To hell with the damn bridal tea. Whatever it is." Walid ya tsaya yana kallon abokin nasa wanda ya san ba haka attitude ɗin shi yake ba. Tabbas ran abokin nasa a ɓace yake. Something is wrong, dole. Walid ya ɗan yi dragging Naufal zuwa wani table, sannan suka zauna a kai. Naufal a zuciye ya miƙe zai tashi, Walid ya ƙara zaunar da shi. An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku yana fushi a tsaye to ya zauna. And I'm sure enough ranka ɓace ki. Dude, what messing you up? Abeg free it. Haba da Charming. Naufal ya ɗan gyara zamansa sannan ya ɗan yi sipping ruwan gorar da ke gabansa. Walid ya murmushi, "Wallahi ni dai na shiga uku." Walid ya ɗan murmushi, "Baka shiga uku ba. Wallahi, me yake faruwa ne wai?" Naufal ya ƙara kallonsa, "Guy, za a ce wai in nemo matar aure kafin nan da one month? If not, Baba zai haɗa ni da duk wanda ya ga dama. For goodness sake, an gaji da ni kenan?" Umar ya kalle shi sannan ya ja tsaki. "Allah ya kyauta. To ai gata aka maka, aboki. Ina ma ni aka faɗa wa haka a gida. Ai da wallahi da tun na fito da matar aure. A ranar in ma huɗu aka ce in nemo. Kakka manta yanzu wallahi husband scarcity ake a universe ɗin nan. Gashi kai you are handsome, attentive and caring man. What more could a woman want in a man?" Walid ya ce, "Tabbas zancen ka gaskiya ne, cheater." Umar ya wurga ma Walid harara. "Stop calling me with that name. It sucks. Besides, ni ba cheater bane, jokes apart. Muna maganar aure." Naufal ya murmushi, "Na ji, na gode. My problem is ban da wadda nake so. Mad beside, ni wallahi 'yan mata ba sa gabana tun da Mira ta yi deceiving ɗina. Ni wallahi soyayya dai babu ita a zuciyana a yanzu. In ma na yi auren, ni wallahi ko ma wace ce matar sai dai ta mutu da baƙin ciki. Don happiness ne dai wallahi ba za ta taɓa samu ba." Umar ya ƙirƙire da dariya. "A billah, da bakinka kake faɗan haka, Naufal? Kar ka zo kana regretting wannan magana. Beside, aure fa akwai daɗi, wallahi ni na gaya maka. Naufal ya ɗuma mai dundu a baya, "Sai ka ce ka taɓa yi. I too know, Obasabi. Ka bari wanda suka yi su faɗa, ba kai ba da baka san komai a kai ba. Me a auren mai daɗi banda tarin kashe kuɗi?" Umar ya ce, "Na ji dai, aure ne dai sai ka yi, And I assure you, you might regret what you have just said. Naufal ya ce, "Naji, sai ka kai ni masallaci a yanzu ma a ɗaura ubana." Walid da ya koma gefe ya gama answering call da budurwan shi, ya zo ya same su. "To, 7 saura, kuma a yanzu bridal maids na can na jiran mu a kai su wajen event ɗin." Naufal ya sha kunu, "Ni ba za ni ba." Walid ya masa wani kallo, sannan ya juya yana tafiya. "Wannan kuma kai da Samir ne, ba abin da ya dame ni." A dolensa Naufal ya miƙe ya bi su a baya, ba dan ya so ba. Umar yana tsokanarsa. "Haba Dichamin, maybe ma ka samu baby boy ɗinka a can." Naufal ya watsa mai harara, sannan kowannensu ya buɗe motarsa suka nufi Mina Event Center da za a yi bridal tea party ɗin a can. Suna zuwa ƙofar gidansu amaryar Hafsa, Miss Zozo. Umar ya fito daga motarsa, sannan ya shiga cikin gidan da yake Hafsat ɗin second cousin ɗinsa ce. Kai tsaye ya nufi falo ɗin ciki, inda 'yan mata kala-kala, friend ɗin amaryan irin su Nafi Anka, Anisa Didi, Hafsat Rano, Cute Zara, Miss Hafsi, Ashram, Ayush da dai sauransu. Da sauran well wishers suka zo. Umar suka gaisa da amarya Hafsat, wacce ta ci ado da purple riga armless mai ratsin baki, ta sa takalmi baki da jaka. Tsayawa in faɗi kyan da ta yi sai ka ce ƙarya ne. Sannan ta sha kwalliya wadda BJ ta mata, abin da sai wanda ya gani. Friend ɗin amarya sai wani gyare-gyare suke ko a samu mai tayawa, wanda su ma sun ci black skinny jeans, sai t-shirt purple an rubuta "Bridal Tea Party of Hafsa and Samir", bayan kuma sunan kowace ne a jiki. Kai tsaye suka firfito suka shiga cikin mota. Amarya kuma ita da best friend ɗinta Ayush, wacce ita ma ta yi kyau kamar ba gobe, suka shiga motar ango Samir, wanda he looks so elegant cikin blazer ɗinsa baka da tie ɗinsa purple, abin da ya so romantic. Tafiyar minti 15 kacal daga Lamido Crescent zuwa Mina Event Center suka yi, don ma wai sun samu hold up a garin. Tsayawa a faɗi yawan motocin sai ya zama ƙauyanci. Duk da ba su fi su 50 ba dukkaninsu, both couples ɗin and friends ɗinsu. Shiga suka yi cikin tent ɗin wanda ya ci ado da flowers purple and black. Every glance idan mutum ya yi hall ɗin sai ya ɗau hankalinsa, musamman gurin yadda yake wani glowing da sparkling like a diamond. Zama suka yi a wani dogon table wanda ya ishi dukansu har da extra seat. Bayan sun zauna ne waiters suka kakkawo menu na abinci da mutum zai zaɓa da kuma specialty ɗin na occasion ɗin. Kowane cup ɗauke yake da S and H, Samir and Hafsa Bridal Tea Party. Sai kuma light music da yake tashi a hankali. Samir, wanda suna kuskus shi da matarsa, ɗagowar da zai yi yayi wa Naufal magana, ya ga ba shi ba alamarsa. Ya kalli Umar wanda ya shagala yana ta zuba surutu shi da Ashraf, friend ɗin amarya. Ya ce, "Ina Naufal?" Umar ya ce, "Ai ka san halin Dichamin, wallahi ya ƙi shigowa, yana can mota yanzu haka." Samir ya miƙe, "No, kai, hakan ba zai yiwu ba wallahi. Ba da yau ba, ɗan iska, bari in je in same shi." Miƙewa yayi bayan ya faɗa wa Hafsa abu a kunnenta, sannan ya fice ya nufi inda Naufal ya yi parking motarsa, ya yi knocking glass ɗin. Naufal jin ana kiransa, ya yi saurin buɗe glass ɗin. "Yes, me ya faru?" Samir ya kalle shi. "Please, na roƙe ka, ka taimake ni, ba don ni ba. Ka tausaya min ka fito a occasion ɗin nan da kai. Haba mana, saboda wallahi Hafsa bata ji daɗi ba." Naufal ya fito ba don yayi niyya ba. "Ni wallahi an takura min. Ka san fa ban fiye son wani girly shirme ba. Wallahi dan dai ka ce Hafsa ne shi yasa na fito." Samir ya ce, "Eh, na ji dai, na kuma gode, best friend." A tare suka shiga ciki, abokan suka yi ihu, "Naufal, Naufal!" Ya ɗan babbasa hannu, sannan ya koma gefe ya zauna. Su Hafsa Rano sai gyaggyare mayafi ake ko za su dace. Menu waiter ɗin ya miƙo masa, ko akwai abin da yake so, ya ce mishi a'a, duk zuciyarsa a kunci take, musamman yadda ya ga 'yan matan sai wani gyare-gyare suke. Ya ja tsaki, musamman da ya tuno Mira yadda ya nuna mata so, ita ko ta betraying ɗinsa. A haka dai aka ɗan yi pictures, shi ko Naufal ya ƙi yadda, idansa ya ja, baya son flashlight. Ƙarfe 9 daidai na dare aka gama event ɗin, da yake couples ɗin ba su fiye son hayaniya ba. Guys sai kula babes suke, banda Naufal da ya sila ya gudu gida, a cewarsa ai gobe ma akwai wata dinner ɗin, he needs some rest. Waye Naufal? Naufal ɗa ne ga Alhaji Kabir Suhailu, wanda fitaccen ɗan kasuwa ne kuma yana da wajen sai da motoci da ake cewa Suhailu Motors. Kowa ya san gurin a Kano da yake fitaccen guri ne.
Sannan mahaifiyarsa ita kaɗai ce a gurin mahaifinsa, Hajiya Maryam, mata mai mutunci da halin ya kamata. Alhaji Kabir da Hajiya Maryam, Allah ya albarkace su da 'ya'ya uku a duniya. Naufal shine babba, sai Na'ila da kuma autarsu Nabila da ke Baze University tana karantar International Relations. Naufal mai kimanin shekara 28 a duniya ya yi primary and secondary school ɗinsa a Crescent International School, inda ya tafi Scotland ya karanci professional law, sannan ya yi law school ɗinsa a Zaria. Yanzu haka Naufal lauya ne a chamber ɗin uncle ɗin George Abdulkadir Shehi Odo. Kuma yanzu haka Naufal ya samu judge a Customary Court Abuja. Sai dai har yanzu bai je ya fara aiki ba, kamar yadda mahaifinsa ya ce ba zai koma can ba da zama har sai ya nemo matar aure, ma'ana yana da iyalinsa.